A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, wanda suke kan yanar gizo, musamman shafinmu na Facebook, sai TikTok, sai YouTube channel, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Lambar da muka saba amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce alama tara plus 234 81 33 33 22 89. Masha Allah. Za mu ɗora game da wani, ko in ce game da wasu fa'idoji da muka saba gabatarwa duk lokaci bayan lokaci, insha Allahu rabbi. A yau za mu, ko in ce a wannan karo na kashi na uku, mun yi bayani a kashi na farko, kuma yanzu za mu mun yi bayani a kashi na biyu, yanzu za mu yi bayani akan kashi na uku game da waɗannan fa'idoji da suke da alaƙa da wannan shekara ta 1447 hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. Za mu ɗora a kashi na uku. A kashi na farko mun yi bayani akan sunayen Allah Haƙƙu da Ƙaharu da Galibu, waɗanda an aka tare su suka ba da 1447. To yanzu ma ga wasu sunayen Allah su ma guda uku, su kuma ɓangaren jalabi da arziki mai girman gaske, wanda idan ka ɗauki sunan Allah Azimu, wannan sunan Allah yana ɗaukar adadi ne 1020. Sunan Allah Azimu. Sai ka ɗauki sunan Allah Rahamanu, shi kuma yana ɗaukar adadi 298. Rahamanu 298. Sannan sai a ɗauki sunan Allah Latifu, shi kuma yana ɗaukar adadi 129. Latifu yana ɗaukar adadi 129. To idan aka tare adadin waɗannan sunayen Allah guda uku, wato Azimu 1020, Rahamanu 298, in aka haɗa su ya zama 1318. Sai mu ɗauki Latifu 129, 129, wanda in muka haɗa su gaba ɗaya sai ya ba mu 1447, 1447. Wato Azimu na ɗaukar adadi 1020, sai a yi plus a tara da adadin sunan Allah Rahamanu yana ɗaukar adadi 298, sannan a zo a ƙara tarawa da adadin sunan Allah Latifu yana ɗaukar adadi 129. A ƙarshe amsar da zai baka 1447 hijirar fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wato ita wannan adadin shekarar da muke ciki kenan shine 1447. So waɗannan sunayen Allah guda uku da suka taru suka ba da wannan adadin shekarar, su ma sirri ne da ake a wannan shekarar da waɗannan sunayen Allah mai girman gaske na jalabi da samun alkhairi da arziki. Ita ma kaifiyar kamar wadda muka yi magana ce ta farko. Za ka iya fara ɗauka da adadi wanda sunan Allah da yake da adadi mafi ƙanƙanta ka fara yi, tunda jalabi ne janyo arziki ake so da alkhairi. Sai ka ce ya Latifu ya Rahamanu ya Azimu, ya Latifu ya Rahamanu ya Azimu. Domin Latifu 129 shine adadi mafi ƙanƙanta, sai adadi na biyu cikin sunayen Allah shine Rahamanu da ke ɗaukar 298, sannan sai adadi na gaba wanda shine yafi yawa shine 1020 shine Azimu. Sai ka ce a ya Latifu ya Rahamanu ya Azimu, ya Latifu ya Rahamanu ya Azimu. Haka ake yin wurdin. Za a karanta su kafa 1447 tsawon kwana 14 a cikin kowane wata. Kamar yadda muka ce bakwai ce za a buga ta sau biyu, shine zai ba da dayyu. Dayyu ɗin nan kuma Wahabu ne, ma'ana adadin sunan Allah Wahabu ne.
To kuma ita wannan shekara in aka tare adadin gaba ɗaya, wato 1447, in ka ce ɗayan nan ka haɗa da huɗu zai baka biyar, sai biyar ka ƙara haɗa ta da huɗu sai ya ba da tara, tara sai a haɗa ta da bakwai sai ya ba da 16. To 16 nan sai ka ce ɗaya a haɗa da shida sai ya ba da bakwai, to ƙarshe lamba bakwai ce. To bakwai ɗin nan ita ce za a buga sau biyu sai ya ba da adadin sunan Allah Wahabu, dayyu kenan, 14. To haka ake aikin tsawon kwana 14 ana yin wurdin ya laɗifu ya rahamanu ya azimu, ya laɗifu ya rahamanu ya azimu, akan jalabi buɗewan ƙofofin arziki, samun fatahi da kuma samun arziki mai girma. To da izinin Allah za a ga abin mamaki da kuma abin ajaibu. Amma a riƙa yi ana yin sadaka, kuma a sa turare mai kyau mai ƙamshi kafin a fara, sannan kuma a ainihin yi nafila a gabatar duk dai kafin a fara aikin. Za a iya yin raka'a biyu a nafila, sannan duk bayan Fatiha ta farko raka'an ana iya karanta Alam Nasharaha, a raka'a ta biyu sai a karanta Iza Ja'a. In an sallame sai a karanta istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sai a shiga aikin ya latifu ya rahamanu ya azimu, ya latifu ya rahamanu ya azimu. To insha Allah rabbi za mu takaita, za mu dora a wata kaifiyar game da ita, game da wannan sirrin shi kansa, da izinin Allah, game da wannan ita shekarar da muke ciki. A ci gaba dai da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Masha Allah, alhamdulillah.